Da za mu haɗa kawunanmu, wallahi da izinin Allah, da Allah ya fitar da mu a cikin halin da muke ciki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ‘yan uwana matasa. Da za mu ɗauka harkar kuɗaɗe da muke kashewa wajen bukukuwa, musamman bikin suna da bikin aure. Mu ɗauki wannan kuɗi da kuɗaɗen mota, duk wani wanda zai je wajen biki na suna ko na aure ya haƙura ba sai ya je ba, ya ɗauki kuɗin motar da zai je ya tura ma wanda hidimar bikin ta kama shi. To wallahi da an tada jari mai kyau, da an tada jari mai kyau, da shi wannan bawan Allahn da aka tura ma wannan kuɗi na mota aka tara mai, da ya tada jari, da ya fi jin daɗi sosai akan wannan taruwa da za a je a taru masa. Wani lokaci za a taru maka inda za ka sauƙi baƙi ma ka kasa, ciyar da su ma ya zama maka aiki. Daga ƙarshe in an gama bikin suna ko biki, sai a tafi a bar mutum da bashi. Shi ya faranta musu rai, su kuma sun tafi sun bar shi da bashin da zai ɗauki tsawon lokaci bai biya ba. Wani har sai matar shi ta haihu, haihuwar farko bai biya bashin da ya ci ba na biki domin ya faranta wa wasu rai. Mu ɗauki salon Larabawa. Ka taɓa gani a ƙasar Larabawa ko Saudiya an ce gashi ana taron biki? Biki kawai za a ɗaura aure, in ka tura magabatanka za su taru kawai su ɗaura, a samu rana a kai maka amaryarka. Za ka ga mahaifin yarinya ya sayi gado, ya sayi katifa, ya kashe sama da miliyan 1 domin ya faranta wa gidajen anguna rai, amma ba shi da naira 100,000 na jari wanda yake ciyar da su. Za a iya kai kayan nan a wayi gari sai an nemo abincin da za a ci. Za ka ga ango gidansu ango ya kashe sama da miliyan 1 na lefe, amma in an gama biki bai da jarin 200,000 wanda zai ci gaba da harkoki. Sai ka ga an koma ƙarma-ƙarma da kame-kame da buge-buge. Ya ku ‘yan uwana matasa, mu canza tunaninmu. Rufin asirinmu shi ne mu samu abin da muke juyawa, yadda za mu taimaki kawunanmu, mu taimaki iyayenmu, mu taimaki ‘yan uwanmu, mu taimaki junanmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shawara ce, mai magana Kamaluddin Buhari daga Ɗan Auwa Multipurpose Center.